Ƙarar jiniyar gargaɗi a kafatanin Ukraine. Da sanyin safiyar Juma'ar nan ne aka ji ƙarar, inda sojojin ƙasar suka yi gargaɗin cewa hare-haren makamai masu linzami na Rasha na nan tafe. An samu rahotannin fashewar wasu abubuwa a Zaporizhzhia, sai dai zuwa yanzu ana dakon samun cikakkun bayanai. Jiya Alhamis an kai hari kan wata gada da ta haɗa yankin Crimea da Rasha ta mamaye da Ukraine, lamarin da ya janyo lalacewarta. Firaministan Indiya Narendra Modi ya nuna gamsuwarsa kan alaƙar da take tsakanin ƙasarsa da Amurka yayin wani jawabi da ya gabatarwa haɗakar zaurukan majalisun ƙasar a birnin Washington DC. Ya ce babu wata iyaka akan haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. An yi ta masa tafi da jinjina yayin gabatar da jawabin.
You heard people in the audience chanting "Modi, Modi, Modi," which is
Wakiliyar BBC ta ce kana iya jin mutane a cikin masu sauraro na ta faɗin "Modi, Modi," wani abu da ba a saba gani ba yayin da aka karɓi bakuncin wani babban jigo. A wani abu da ake kallo a matsayin koma baya ga China, shugaban Indiyan ya ce wato zamanin zaman doya da manja ya shuɗe a yanzu. Da yawa daga cikin mambobin jam'iyyar Democrat sun ƙaurace wa jawabin nasa domin nuna damuwa akan take haƙƙin ɗan adam ɗin da ake samu ƙarƙashin mulkinsa a Indiya. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu ido a kan zaɓe a Saliyo sun bayyana damuwarsu akan tashe-tashen hankulan da ake samu gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ranar Laraba. Wakilan Ƙungiyar Tarayyar Afirka da ƙungiyar ECOWAS ta Yammacin Afirka sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa inda suka buƙaci jam'iyyun siyasa da magoya bayan su su martaba doka.
They issued the appeal after violence erupted around the main opposition party.
Wakilin BBC ya ce wato kiran ya biyo bayan wata arangama da aka samu tsakanin jami'an tsaro da magoya bayan babbar jam'iyyar adawar ƙasar a gaban ofishinta a ranar Laraba, har ta kai ga mutum guda ya mutu. Ita dai jam'iyyar ta APC a Saliyan ta yi kira da a gudanar da zanga-zanga kan abin da ta kira shirin maguɗi. Hukumomi a Libya sun tsare wasu 'yan ƙasar China 50 bayan wani sumame da aka kai kan wani kamfanin kuɗin intanet na crypto da ya saɓa doka. Hotunan da mai gabatar da ƙara na Tripoli ya wallafa sun nuna manya-manyan ɗakunan da mutanen da ke harƙallar crypton ke amfani da shi da manyan kwamfutoci a cikinsa. A ranar Laraba ma an kama wasu 'yan China 10 akan irin wannan zargi a Misrata. Libya dai ta haramta samarwa da amfani da kuɗin intanet, ciki har da crypto, tun 2021. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Inda kamar yadda watakila aka ji, hukumomin sojin ruwan Amurka sun ce 'yan sa'o'i da fara tafiyar jirgin ruwan nan na sunduki mai tafiya a ƙarƙashin teku wanda ya haɗari, an ji wata ƙara da ta yi kama da ta fashewa. Sun ce tun daga wannan lokaci ne suka miƙa bayanin ƙarar ga jami'an tsaron gaɓar tekun Amurkar, lamarin da ya sa aka takaita faɗin yankin da ake laliban jirgin ruwan wanda ya yi haɗarin da ya halaka dukkanin mutane biyar ɗin da ke cikinsa. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Bayanai dai sun nuna cewa an shaida kafafen watsa labaran Amurka cewa an ji wasu sautukan gagarumar fashewa da suka yi daidai da tarwatsewar jirgin bayan da ya kasa tun a ranar Lahadi a cikin teku. Jami'an tsaron gaɓar tekun Amurka sun ce wannan mummunar fashewa ita ce ta hallaka dukkanin mutane biyar da suka ɓace a cikin jirgin ruwan. Wani abu da ba a fayyace ba shine, duk da wannan bayani da hukumar sojin ruwan ta Amurka ta bayar na jin wannan kara tun da farkon fari a tafiyar jirgin, wanda rashin jin ɗuriyarsa da kuma sanin halin da yake ciki suka tayar da hankali aka shiga gagarumin aikin nema da kuma ceto, shine me yasa ba a bayyana wannan magana ba tun da farko da jin alamun ƙarar fashewar. An dai yi amanna cewa wannan ƙara da aka ji wata na'ura ce ta musamman ta sirri ta sojin Amurka ta jiyo ta, na'urar da ake da ita tun lokacin yaƙin cacar baka, wadda aka kirkira tun shekarun 1950 domin satar jin motsin jirgin ruwa na ƙarƙashin teku na Rasha can a cikin tekun Atlantika. Yanzu dai fadar gwamnatin Amurka White House ta fitar da sanarwa akan mutanen biyar da suka mutu a wannan jirgin ruwa na sunduki na ƙarƙashin teku. Sanarwar da a ciki take nuna alhini na rashin mutanen tare da ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwansu. Sanarwar ta kuma yi godiya ga jami'ai da ƙasashen da suka shiga wannan gagarumin aiki na neman jirgin. A jiya Alhamis ne dai wata na'urar da wani jirgin ruwan Canada ya saka a cikin tekun ta gano wasu tarkace na jirgin ruwan guda biyar, abin da ya tabbatar da cewa jirgin ya tarwatse ne da mutanen biyar da ke cikinsa.
Na'urar ta gano tarkacen jirgin ne a ƙarƙashin tekun na Atlantika a wajen da ke da nisan ƙafa 1,600 daga inda mataccen katafaren jirgin ruwan na Titanic, wanda mutanen biyar za su je wajensa, yake a cikin teku.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce ko a jikinsa game da matakin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar ta ɗauka na ci gaba da binciken batun bidiyon dala, domin maganar wato tana gaban kotu. Tun farko shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya bayyana wannan mataki kwana guda bayan wato mayar da shi kan mukaminsa wanda gwamnatin Gandujen ta cire shi a baya. Ya ce bayan maganar bidiyon dala akwai kuma ƙarin wasu zarge-zarge da ake wa gwamnatin da ta gabata da su ma za su aiwatar da bincike a kansu. Malam Muhammad Garba shine tsohon kwamishinan watsa labarai a gwamnatin Gandujen, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Muhtari Adam Bawa.
Magana ce ta kotu, saboda haka kaga idan yanzu ya zo ya ce zai ci gaba da wannan magana, to kuma kaga wannan magana ce ta shari'a. Shi a matsayinsa na lauya na san ya fi kowa sanin cewa in harka tana kotu me kamata a yi.
Ku ya kuka ji da wannan bayanin cewar duk da kuna ikirarin magana tana kotu, amma Muhuyi ya ce zai ci gaba da bincike?
To ai shine bayan da muka ji, abin da muka ji kawai shine mun zuba ido mu gani, mu ga me za a yi, me ya kamata a yi, tunda ni ba lauya ba ne. Shi kansa Muhuyi na tabbatar da cewa a matsayinsa na lauya ya san me ya kamata a yi. Idan yana da dama ya binciki magana da take kotu, kaga ya fi kowa sani, in ma ba shi da dama ya sani.
Amma baka jin kila yana da hurumi ya yi bincike a lokaci guda kuma ita kotu tana aikinta?
Wallahi wannan ne, tunda ni ba alkali ba ne, ni ba lauya ba ne, wallahi ban sani ba. Amma dai gaskiyan magana, ko da ne magana da mai girma gwamna, a gaskiya abin bai dame mu ba ne kuma bai ba mu mamaki ba.
Amma yanzu idan shi ita hukumar Muhuyi ta gayyaci tsohon gwamna cewar ya je ya amsa tambayoyi, me za ku yi? Shin zai amsa wannan gayyata?
To ai ka san ni ba zan iya baka ansa ba tunda ni ba ni ba ne tsohon gwamna, ina dai.
Amma kana magana da yawunsa.
Yawwa, kaga ai sai na tambaye shi, kuma na tabbatar da cewa shi ma gwamna zai nemi shawara daga masana harkar shari'a, tunda kamar yadda na gaya ma, ai abin da kawai kalubalen da ake fuskanta, irin wannan korafi yana gaban kotu, wani zai iya zuwa ya bincika ko ba zai, shi ne abin da ya fi komai muhimmanci a yanzu. Saboda haka idan kotu misali ta ba da izini ko kuma masana shari'a suka ce eh, ana da dama a je a yi wannan binciken, kuma ana da dama idan aka gayyaci gwamnati, gwamna ya kamata gwamna ya je, to kaga wannan an ba shi shawara, zai san me ya kamata ya yi. Amma yanzu gaskiya ba zan iya ce ma ko da an gayyace shi ko zai je ko ba zai je.
To amma me zai hana shi ya je ya wanke kansa, tunda kuna ikirarin cewar abin nan ba haka yake ba?
In ta kama ya je, idan ta kama ya je, amma kamawa ta danganta. Idan har aka ba shi shawara, tunda ai kafin a gayyace shi ya riga ya tafi kotu, ba yanzu ba ne da ake ƙoƙarin gayyatar sai ya tafi kotu, dama can yana kotu. Kuma na tabbatar da shi kansa, kamar yadda na yi bayani daga farko, shi kansa Barista Muhuyi Magaji ya san cewa wannan harka, wannan magana tana.
Amma wani ba zai zarge ku da cewar kun fake da kotu ba ne ba domin ku ɓoye hakikanin gaskiya?
Ka san akwai maganar harkar siyasa. Dama dalilin yin wannan bidiyo harka ce ta maganar zaɓen 2019. Idan an aka ba shi shawara to ya kamata ya je, gwamna zai je.
Malam Muhammad Garba kenan, tsohon kwamishinan watsa labarai na jihar Kano. To in kuka leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com za ku sami ƙarin bayani akan wannan labari. Yau ce ranar matan da mazansu suka rasu suka bar su ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware wannan rana domin sake tunawa duniya halin da matan ke ciki, musamman ma rashin samun kulawa da talauci da kuma rashin adalcin da ake nuna musu, duk da 'ya'yan da aka rasu aka bar su tare da su. Aisha Sharif Baffa ta zanta da wata uwar marayu wadda ta bayyana mata yadda rayuwa ke kasancewa bayan rasuwar mijinta.
Wallahi yau ba mu da abin da za mu Allah.
Ina 'yan uwan mai gidan naki?
A'a, gaskiya 'yan uwan da sun zama mata ne da maza, kuma duk sun mutu.
Babu wani a dangi da yake dan taimaka muku danginsa?
Wallahi wallahi babu.
Shin to a cikin 'ya'yan naki akwai maza ne?
Eh, da akwai na maza.
Ba wanda yake wani aikin gwamnati ko kuma wata sana'a haka da take dan taimakawa?
Eh, to kin ga to babu, kun gani wannan dai kasuwar da suke yi ma yawa. Shi kuma wannan waya ne kuma ɗaya. Shi kuma wannan akwai kuma sun da nema.
To suna da iyali ne su mazan?
To wannan ina da biyu, wannan ina da huɗu.
'Ya'ya kenan. To shin ba sa taimaka miki da ke da sauran ƙannen su?
To suna yi bakin gwargwado, kun ga saboda wannan tsadar abin duniya da ya fito, shi ne duk wallahi kin ga kafin a ɗau albashin nan wallahi sai kin ga mutum kan kwakwa.
To su kamar 'ya'yan naki mata babu wacce take wata sana'a ta ƙarfi ko kuma wata sana'a da za ta take dan kawo mata dan wani abu haka?
Gaskiya babu. Kowace dai sai dai haƙuri.
'Ya'yan naki sun yi makaranta ne irin ta boko?
Eh, ta yi rigar, amma dai gaskiya ba ta ƙarasa ba. Ita kwa ɗayar ma dai kura ta yi, ita ma ba ta ƙarasa ba a kura.
Sakandare kenan.
Yawwa, ita kuma wannan 'yar auta ta yarkawa yanzu ita ce wannan FCE ɗin nan.
Ba wata sana'a ta hannu misali da 'ya'yan naki suke koya suke yi don su taimaka wa kansu da ke kanki?
Gaskiya babu. Gaskiya babu.
Ya za ki kwatanta rayuwa a lokacin da mijinki yake raye da kuma yanzu?
Gaskiya ita ma dai sai haƙuri ina yayan ma.
To amma dai misali ai da dama dama idan kika.